Aka a lokacin auduga ko hatsi ko abinci?
A'a, mu lokacin nan kasuwanci in kaya da kake tsinta wanda samari ke buƙata, an ta goyo da 'yan mata da samari ke buƙata. To sai mu sayi su ƙyallaye sai a zo Kano. Shi ya sanya akwai da yawa waɗanda suke zuwa wurina ne su saya, sai in je sayo da yawa ne sai a zo wurina ni kuma a saya. To abin da muka ke yi ba ka iya ƙirga kaya sannan kasuwanci wuya gare shi. To kamar yadda rayuwa take yanzu ba.
To a wancan lokacin ranka ya daɗe, ya yanayin tafiye-tafiye yake tsakanin ƙasashen? Misali kamar kai da ke nan Najeriya ka yi tafiye-tafiye, ka yi kasuwanci a Ghana, ka tsallaka Sierra Leone. Ya yanayin tafiye-tafiye yake lokacin? Abubuwan hawa kuna amfani da manyan motoci ne ko ba maganar motoci a lokacin?
A'a, motoci ake hawa manya, amma ka samu ɗaya ko ba ka ƙara samun wata sai sati mai zuwa.
Sai sati-sati.
Aka yi samu. Ai ko gidan mutum ɗaya ka ji ana ce mai gidan mutum ɗaya, abin da ya sa ake ce mai haka nan. In mota ta ɗauke ka daga Katsina za ta Kano, in ta aje ka nan sai ka zanna. Ba gidaje ba kowa sai gidan mutum ɗaya hanyar Huntuwa, sai ka jira ka samu wadda za ta Huntuwa. Sai a yi kuma a kwana ba mota mai zuwa Huntuwa daga gidan mutum ɗaya.
To babu motocin da yawa a lokacin?
Babu motoci nan Katsina NA ma mota ɗaya gare ta.
Gaba ɗaya NA nan?
Ƙaton mota guda gare ta, ita ke kai albashi in za a yi musu mutanen ma'aikatan da ke Huntuwa da Bakori da Malumfashi. To ita ke zuwa ta kai albashi sai ta dawo kuma sai wani wata.
To a wancan lokacin ban sani ba, mu dawo nan cikin gida Katsina. A zamanin wane sarki ne za mu iya cewa ka dawo nan ka zo ka zanna ka ci gaba da Sarki na Gobir ne.
Sarki
A lokacin ne shi ne ina tunanin an yi ma sarautar Sa'in Katsina.
Shi ma sai da Garba da babban wana wanda ke sakataren jihar Arewa baki ɗaya lokacin. Shi ya ban takarda na kai ma sarkin Garba aka naɗa shi sarkin Zazzau. To kuma shi ya ba ni takarda na kawo ma sarki na Gobir cewa a ba ni sarautar gidanmu ta gado. Kano na Gobir ya naɗa ni sarki Sa'i.
To menene aikin sa'i a lokacin da
To ai lokacin sunan ne kawai ke akwai, amma aikin sa'i zakka. To lokacin nan abu kowa ya san ba kowa ke yin zakka ba. Sai dai akwai dai gurbinta. Tunda kowa ya san zakka ko da ba san aiki ne na musulunci. To an bar taushe mutane da ƙarfi su yi da zakka, sai dai wanda ya ga dama ya kawo, ana cewa ku ba sa'i kuɗin ko da shi ya zama to yana da kuɗi. Walau kana ganiyan kenan. To haka ake.
To mu kalli shi kan shi yanayin garin Katsina, tasawirar garin a lokacin da idan ka kwatanta da yanzu, mu ɗan tasowar mu na lokacin mun tashi mun ga garin da gine-gine kuma da girma da sauransu. Ban sani ba a wancan lokacin ya ƙwarai ya inda za a iya cewa ya Katsina ma take.
To ai canjin ka san kullum abin da ko gona ka je ka saya sai so kake ka ga kusa.
Ƙwarai kuwa, tana ƙara
Kana sayan ta maƙwabta tana ƙara.
Ƙwarai kuwa.
Haka gari yake lokacin nan ba gidajen kamar irin yadda suke yanzu. Sai dai wani ma zana ke gare. Wasu kuma gidajen akwai bangon amma ba ya
Tubalin ne kawai.
Tubali, kana ganin tubalin jikin shi, wani gidan kuma ya shafe da siminti har a je kallo.
A lokacin?
Eh, a ce gidan wane siminti.
Ya sha siminti.
Eh.
Allah sarki. Wato, mu kalli abin da ya shafi ganuwa. Lokacin na san dai tun da kuke a lokacin kun san lokacin garin ne da zagaye da ganuwa, ba a shiga ƙila sai ta wasu ƙayyadattun ƙofofi da aka ƙayyade, ba kamar yanzu ba da ko ta ina garin ya buɗe.
To shi ne ai dama ka san ita ganuwa kusan mu da ke ta lahiya. Ƙofofin suna aiki, 'yan ƙofar 'yan ɗaka, ƙofar ƙwaya, ƙofar jirgi, ƙofar maulidi, ƙofar sauri. Duk mun san su suna aiki lokacin nan.
Duk a matsayin
Kuma ana ruhewa. Har inda Turawa suka zo suka fara shigowa ta Katsina da ƙofar 'yan ɗaka. Mukan je wurin mu je don mu ga tarihi, ana gaya mamu cewa da Bature ya zo nan ya tsaya. Kuma da zai yi magana sai ya sa aka kira mai sarkin wannan lokacin. Ya ce tun da ba ku yaƙi da mu, mu ma ba mu yaƙi da ku.